Kada mu taimaka a musibantar da mutane ko a wa mutane ba daidai ba, ko a yi musu ƙarin kaya, ko a ci zarafinsu, ko a sa musu mugunyar riba. Kada a yi haka nan. Idan ka yi haka nan, Allah na ganin ka. Duk sanda ka matsar da mutum, Allah Subhanahu wa ta'ala na madakata shi na jiran ka.
Jama'a, Assalamu alaikum. Khadija Abdullahi Yabuci a cikin shirin Duniyar Kasuwanci daga nan Amhar TV. Kuna iya samun dukkanin shirye-shiryenmu da ma labaran duniya a shafinmu na YouTube channel, Facebook, TikTok, Twitter da sauran kafafen sadarwa. Muna tare da Alhaji Abubakar Cika, Sarkin Gishiri, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa ta jihar Sokoto. Ga yadda tattaunawarsa tare da Nuhu Abubakar Dambuwa ta kasance.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Abinda za mu cewa alhamdulillahi, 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 muna ƙara gode ma Allah Subhanahu wa ta'ala da muka samu kanmu a wannan lokaci a halin yanzu na Allah ya gwada mana wannan damana, kuma Allah ya mata albarka, kuma Allah ya kawo alhairi ciki na rage tsadar kayan masarufi, kayan abinci. Alhamdulillah, muna gode ma Allah. An san an sha an sa matsaloli masu yawa dangane da kayan abinci a ƙasan nan gaba ɗaya, ba jiha ba. Matsalar tattalin arziki, matsalar rayuwa, Allah ya ƙaddari abubuwan sun yi sama. Yau Allah ya ƙaddari sun yi sun yi ƙasa, suna yi ƙasa ƙasa. To muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya amshi addu'o'inmu, Allah shi ƙara sa abinci shi ƙasa da kingin kayan more rayuwa, kuma Allah shi ƙara hore ma al'umma abin saye. Duk sadda abu yake da Arfa, in baka da abin saye, kai tsada ne yake da kai. Duk sadda abu yake yana da tsada, in Allah ya baka abin saye, to sai ka gode mishi, ka samu ni'imomi. Don haka a halin yanzu dai alhamdulillah mutane sun fara samun sassauci ga irin harkar yau da kullum na abinci da ake saye. Muna ƙara gode ma Allah Subhanahu wa ta'ala da wannan. Muna fatan wannan damana da muka samu, Allah ya ƙara sanya mata albarka, kuma Allah ya sa muna da cimaka cikin wannan abinci mai yawa mai ɗorewa. Ai ka san cewa wannan magana kada ka yi mai harshen damo ce. Ai koyaushe masu sayen kaya sun ƙosa. Masu sayen kayayyaki duka ga 'yan kasuwa sun ƙosa. Domin ganin suka yi 'yan kasuwa ne a ummul haba'is na ƙara ma kayayyaki kuɗi da tsada da inda ake yanzu. Abubuwan nan ba haka suke ba, abubuwa ne waɗanda kowa ya sani cewa lokaci ne kusan duk duniya ana cikin matsala. Amma inda mutum yake nan yake dubawa, nan yake diba menene abin nan, ya yake, ya aƙiba shi, yaya yake da kinginsu. Don haka mu dai namu gehe wurin 'yan kasuwa, muna iyakacin ƙoƙarinmu na mu samo ma al'umma abin da suke buƙata, mu saidan musu ba tare da mun tsananta musu ba. Kuma insha Allahu a namu gehe za mu ci gaba da yin abin da ya dace domin taimaka ma al'umma, domin mu sau mu saida musu da sauƙi, domin mu samu sa'ida insha Allahu, insha Allah. A'a, to ai dala da tsadar fetur suna ummul haba'isi na duk abin da yake faruwa a halin yanzu a ƙasar nan. Domin da dala ake zuwa waje a sawo kaya, a taho a sa kayan masarufi da kingin abubuwa. Fetur shine ake zuwa a shiga karkara da ƙauyuka a ɗauko abinci da kingin abubuwa domin a samu nasara da abubuwan da ake ciki. Don haka fetur yana taimakawa matuƙa ainun don ganin cewa abubuwa sun ƙara tsada a ƙasar nan. Amma muna fatan hukumomin da abin nan ya shafa, da kama daga gwamnatin tarayya da kingin duk wasu hukumomi da ke iya yin wani abu na a samu sassauci, muna roƙo ga gwamnatin tarayyar ƙasar nan da duk wani mai faɗi a jiya wanda zai taimaka domin a samu sassauci a halin da ake ciki. Muna fatan su ba da agajinsu, su ba da shawara domin a samu cikakken nasara, a samu ƙasar nan ta dawo yadda take, ko kuma dai a samu abin da ya rage kamar yadda yake. Yadda ya kamata a ƙara zamantar da abubuwa na kasuwanci, a ci gaba da ilmantar da al'umma. Masu kasuwancin nan su ma su ci gaba da neman ilimi, yaya za su yi kasuwancin nan, yaya zamani yake, yaya ake, ina ake, yaya mahita take. Koyaushe idan mutum na zama yana mai tambaya ba zai ɓata ba, zai samu ilimi. Duk wanda ka gani da ilimi to nema ya yi, karatu ya yi, ya bi ya samu, har Allah ya sa aka ce mai mallami. Kamin ka zama mallami sai ka zama almajiri. Idan ka zama almajiri sannan ka zama mallami.
Don haka 'yan kasuwanmu suna nan suna neman ilimi kuma suna shirye. Muna ƙara kira gare su su ƙara neman ilimi da duƙufa da sadaukar da kansu dangane da samun ilimi yadda abubuwa za su tafiya su samu ci gaba, waɗanda za su sai don mu samu ci gaba, waɗanda sun su samu ci gaba domin a samu ƙarin bunƙasar kasuwanci a wannan jiha tamu mai albarka. Ka so sami inda kai min ƙaiƙayi. Ba da daɗewa ba ku 'yan jaridu za mu gayyato ku mu sanar da ku yunƙurin da 'yan kasuwar jihar Sokoto ke yi ganin cewa an kammala kamfuna daban-daban don samun kayayyaki mallakar jihar Sokoto, mallakar 'yan jihar Sokoto ga waɗanda za mu ci gaba da yi domin bunƙasa arzikinmu na jihar Sokoto da kasuwanci insha Allah. Da mun sha wahaloli da yawa a wurin kasuwanci, sai an je an sayo kaya Legas, sai an sayo Kano, sai an sayo ina. To muka zo muka yi kishin kai, muka kuma wata huɓɓasa na ganin cewa ya za a yi mu ma mu shigo ciki, tunda muna da masu arziki kuma muna da masu kishi kuma suna iya yadda za mu bunƙasa harkar kasuwanci a jihar Sokoto domin mu samu kamfani. To mun yi nisa cikin waɗannan abubuwa, ba da daɗewa ba kuma 'yan jarida za mu gayyato ku ku ga abin da 'yan kasuwa sun kai tanadi don ganin ci gaban kasuwanci da bunƙasa jihar Sokoto. Ai to duk mai kishi an ka ce ga abu ana yin shi Legas ko Kano ko Ondo ko Oyo ko Abia ko Fatakwal ko Rivers. To waɗancan na wasu jihohi ne kuma mallakar wasu 'yan kasuwa ne na can ko kuma gwamnatin can. To sai ka zo naku, idan aka yi naku in kana da kishi me za ka yi? Sai ka zo ka sai naku. In ka sai naku, na ɗaya kai dai za ka amfana don cikin jihar Kudu abin da za a yi za a yi. Na biyu, 'yan jiha ne za su yi aiki, za kama daga masinja har abin da ya kai manajan darakta za a ɗauke shi daga cikin jihar nan. Idan ya samu arziki ba zai tai da shi ko ina ba, zai amfani da shi cikin wannan jiha, kaga an ci gaba. Jihar ku ta samu suna, ta yi kamfani kaza, ta yi kamfani kaza, an yi kaza, an yi kaza. Ko wata jiha ka zo za a ce ai jihar Sokoto ta bunƙasa, tana da kamfani kaza, tana da kamfani kaza, ta shigo cikin tsaran jihohi. Don haka duk mai kishin ƙasa zai yi ƙoƙari duk abin da ake yi jihar shi ko bai yi ingancin na wata jiha ba ya sai shi, sai dai shi ba da shawara a inganta shi na cewa jihar kaza da aka abin nan nasu ya fi inganci, kuma ku ƙara quality. Kowa ka abu sannu sannu yake yi har ya kai inda ya kai. Duk abin da za mu yi na farko mu ji tsoron Allah mu kyautata shi. Na biyu, kamin ka tabbatar da abu ka faɗi abu to sai ka tabbatar da shi. Kuma mu yi ma 'yan uwanmu musulmi da 'yan kasuwa da ma waɗanda ba 'yan kasuwa ba duk abin da za mu yi mu musu zato na alheri kuma mu yi kyakkyawar shaida gare su na aiki na alheri. Idan ka samu kuren mutum, duk lokacin da ka yi tsaye ka samu kuren mutum sai ka same shi. Duk sanda ka tsira ma abu ido komi kyawun shi zai ɗebe kyawu ga idanunka don ka tsira mishi idanu. Lokacin da aka ga an yi ba daidai ba, madadin a je a kazzaba mutane, a yi musu ƙazahi ko a ci zarafinsu ko a faɗa musu magana da ba daidai ba, to a yi ƙoƙari a jawo hankalinsu a yi musu nasiha. 'Yan kasuwa mutane ne kamar kowa. 'Yan kasuwa idan aka diba suna fa taimako, ba wai don sun kawo kaya sun ci riba ba ɗaya a'a, ga sun ci riba ko sun matsar da mutane a'a. Jewa a je a kawo abin nan da inda yake, a kawo mai inganci, a tabbata an kawo ma al'umma, shi ma taimako ne. Kasuwanci taimako ne muddin ka yi shi yadda Allah ya ce subhanahu wa ta'ala, to lada za ka samu, ko ka samu riba kuma za ka samu lada. Muna kira kuma ga duk 'yan kasuwanmu ko su kada su ji duk lokacin da aka yi fira a manema labaru da kinginsu ina yaban 'yan kasuwa ina kare su. Kowa ya san abin da yake yi wanda ba na daidai ba. To mu taru mu ji tsoron Allah mu gyara. Kada mu taimaka a musibantar da mutane ko a wa mutane ba daidai ba ko a yi musu ƙarin kaya ko a ci zarafinsu ko a sa musu mugunyar riba. Kada a yi haka nan. Idan ka yi haka nan Allah na ganin ka. Duk sanda ka matsar da mutum Allah subhanahu wa ta'ala na madakata shi na jiran ka. Duk abin da ka yi ga yini shi na nan a rubuce kuma Allah zai tambaye ka ga abin da ka yi. Mu yi ƙoƙari mu 'yan kasuwa mu yi aikin alheri. Mu yi ƙoƙari mu taimaki al'ummarmu. Mu yi ƙoƙari kada mu ce mu tsananta wa mutane wajen samun riba. Sadda ka samu riba kuɗi na faranta rai sadda ka same su. Kuma sadda ka samu riba sannan ne za ka ji daɗi. Menene aƙiba? Menene ka je ka matsar da mutane Allah ya aje ma a ranar alƙiyama, kaga zai tambaye ka kuma za ka amsa tambayan nan wataran wataƙila in ka yi alheri Allah zai baka sakamako, wataƙila idan ka yi sharri tabbas Allah kuma zai baka sakamako. Allah shi ba mu ikon mu yi alheri, Allah ba mu ikon gyaggyara kayanmu, mu wanzar da alheri cikin sana'o'inmu da duk mu'amalarmu. Kowa ya san abin da yake yi, kuma kowa ya san abin da a gaskiya. Alhamdulillahi, a kowane lokaci ya zo, in dai abu ne na alheri, shugabanninmu suna iyakacin ƙoƙarinsu na faɗakar da kanmu, na faɗakashe mu da kuma jawo hankulanmu. Muna gode musu da abubuwa na alheri da suke aza mu a hanya da kuma yi mana nasihohi. Da shugabanninmu, kama da malamai da sarakunanmu da kuma 'yan siyasanmu, duka suna iyakacin ƙoƙarinsu. Idan suka ji wani hali ya canza ko kacewar abu ko tsadar shi, sukan tuntuɓe mu, sukan tambaye mu me yasa haka, mukan ba su amsa kuma sukan ba mu shawarwari. Don haka muna godiya da irin wannan kulawa da suke yi, sannan muna ƙara roƙonsu da su da kingin al'umma mu ci gaba da addu'o'i, mu ci gaba da roƙon Allah na Allah shi ƙara kawo mana zama lafiya da ƙarin bunƙasar harkar kasuwanci a wannan jiha tamu mai albarka ta Sokoto.
Sarkin Gishiri, kusan ana samun masu sayen musamman kayan abinci suna ɓoyewa domin in sun kai tsada.
To, mu dai ala kulli halin, duk sadda mutane ke abin da suke iya yi ganin za su samu kuɗi ko za su samu wata mahita, to muna dai ƙara jawo hankalinsu. Kamin mutum duk abin da zai yi, ya yi ƙoƙari shi daidai da shari'a. Ya tambayi menene Allah ya ce ga abin nan. Shin shari'a ta yarda a yi ko ba ta yarda ba? In ta yarda, ka je ka yi. In ba ta yarda ba, ka ji tsoron Allah, ka yi abin da shari'a ta ce. Mu shine faɗakarwar mu ga al'ummarmu. Idan shari'a ta yarda ka yi, ka je ka yi. Idan ba ta yi ba, to ka yi tambaya. In har babu halacci, to ka guji yin hakan nan don kada ka samu matsala tsakaninka da Allah Subhanahu wa ta'ala. Na farko, muna kira ga mutanenmu, musamman 'yan kasuwa na jihar Sokoto gaba ɗaya, duka mu ji tsoron Allah, mu yi don Allah, mu bari don Allah, mu kyautata iyaka halinmu. Idan muka diba, ba nan za mu tabbata ba. Duka mun zo duniya domin wata jarrabawa da Allah ya mana. Mun zo duniya domin wata jarrabawa da Allah ya mana. Idan muka ci ta, to mu ƙara gode ma Allah. Idan ba mu ci ta ba, ba mu fata haka. Muna roƙon Allah ya sa mu ci wannan jarrabawa ta zuwan mu duniya. Sannan mu riƙa sassauta ma jama'a wurin saye da wurin sayarwa. Mu yi ƙoƙari mu sassauta kuma mu ci gaba da roƙon Allah. Muna fatan Allah shi ba mu lafiya da zama lafiya a ƙasar nan tamu. Allah shi ƙara ba mu lafiya da yalwar arziki a wannan jiha tamu. Allah ya ƙara taimakon kasuwanci da 'yan kasuwa, kuma Allah ya taimaki shugabanninmu, ya ƙara musu jagora.
Shirin Duniyar Kasuwanci kenan da ya zo muku a wannan tashar ta Amhar TV. Sai dai kada ku manta, kuna iya sauraron dukkanin shirarruwanmu na Amhar TV da ma labaran duniya a shafinmu na YouTube, Facebook, TikTok, Twitter da sauran kafafen sadarwa. Khadija Abdullahi Yabo daga tashar Amhar TV nake muku fatan alkhairi.